Wane ne, ka tambaya su wane ne abokansa. Da haka ya dace ka zaɓi abokai na gari idan kana son kai aikin hajjin ka lahiya. Idan fa ka zaɓi waɗansu abokai waɗanda su ma 'yan sharholiya na, za ku taru gaba ɗaya ku ta sharholiya. Don haka in ka zaɓi abokai na gari, kai ma za ka samu aikin hajjin ka nagartacce. Wannan yasa ake so idan akwai malamai tare da ku a wannan aikin hajjin ku ko umarar ku, ya kasance ka lazumci malamai ko kuma ka lazumci mutane na gari masu ibada. Kai ma sai ka ɗan faro karatu gare, saboda ba abin da suka sani sai karatu, ko kuma ka ɗan faro yin aiki na gari tare da waɗannan mutanen. Kana tare da mutumin ba abun da yake sai karatun Qur'ani, kai ma za ka ɗasa, kai ma ka koyi abin da ka koya gare sa, ko kuma sai sallolin nafila, sai tafiya ana ta ɗawafi, to kai ma za ka iya. Manzo Allah ya ba da misalin aboki na ƙwarai da lalan aboki. Aka ce aboki na ƙwarai kamar wanda yake sai da turare na, in ma ka ji kamshi ko kuma ya ɗan maka ka ɗan shafa, ko kuma dai ya baka kyauta. Shi kuma aboki lala kamar wanda yake zuga ne, ko ya ƙone ka ko kuma ka ji mummunan iska a wajen. To don haka ya dace mutum ya zaɓi aboki na ƙwarai ko abokiya ta ƙwarai kan dan mutum ya tafi aikin hajinsa ko kuma a wurin aikin hajinsa. Ya kasance duk wata abokiya da zaki mu'amala da ita a wurin aikin hajin ke, ya kasance mutane ne nagartattu, saboda aikin hajin ku ya samu kammala. Abu na 10, ayyata khallaqal musafir bil khuluqil hasanin. Wanda zai balaguro domin aikin haji, lalle ya tabi'antu da tabi'u na gari, wa yukhaliqu bihi nasa, kuma ya mu'amalanci mutane mu'amala da tabi'u na gari. Wa yashmalu dhalika as-sabr wal afu. Na farko ya kasance mai haƙuri, saboda za a iya a bangaje sa. Idan an bangaje kai ma kace sai ka rama, to lalle zaka haɗu kai ma karama, kuma wani shi ma ya dankare ka can. Kaga wuri na wanda akwai turmutsatseniya, wuri ne wanda wanga zai shiga ya fita wanga, to haka za a yi ta samu, sai ka zamanto mai haƙuri. Wal afu da yahewa, wal rifqu da tausasa, wal lin da yin tafshi, wal hilmu da kuma haƙuri da juriya, wa adamu ta'ajjul fil ahkami, da barin gaggawa wajen aikata wani hukunci. Duk abin da kaga an yi, dan ka ce kai ma ka kai, sai in ka tambaya ko an gaya maka cewa wannan abun dama ana yin sa. Ba dan ka ga mutum ba balarabe yayi kaza, kai ma ka ce sai ka yi. Yanzu wannan da ake gwado sa wurin jihar jamara, sai ya ruga da gudu, ya juya, ya ɗauki kaza, ya jefa, ya kaɗa. To kaga wannan ba a sa shi ba, amma in gane shi kama yana da kama da malamai. In kai ma kace sai ka jujuya, kaga za a samu matsala, ka ɓata ayyukinka. Sannan kuma wal karmu da zamantowa mutum karimi, wal jud da kasance mai kyauta, wal adlu da yin adalci, wal rahmatu da tausasawa, wal amanatu kasance mai amana. Tana yiwa wani ya baka ajiya, lalle lalle ka zamanto amintacce, ga a baka ajiya ka sha kwana. Wal rifqi da tausasawa, wal rau'u da kuma mutum ya kasance yana da tsantseni, ba komi ba za ka iya faɗawa ciki, ba komi ba za ka shiga. Eh, haƙuri akan abun da ka samu. In baka samu ba, ka kai ga wani matsayi ko ka taɓi ɗakin Ka'aba, abun da ma ba wani dole ba, ko kuma Hajar al-Aswad baka kai gare sa ba, duka haƙuri, ba sai ka ta tunguzajjeniyar mutane ba. Wasamahatu da sayin rai, wal wafa da kuma cika alƙawali, wal haya da kumya, saboda kumya tana sa ba sai ka yi cuɗaɗɗeniya ba da mata. Wasirku da gaskiya, wal birru da kuma aikata nagarta, wal ihsan da kyautatawa. Abu na 11, ayyasta yaba yustabu lil musafir ayyusi alahu bi taqwallahi ta'ala, wa hiya wasiyatullahi ta'ala lil awwalina wal akhirin. Ya dace ga wanda zai tafi aikin haji ko umara, lalle lalle ya ma iyalansa wasiya akan su ji tsoron Allah. Wannan kuma ita ce wasiya ta mutanen farko da mutanen ƙarshe. Wala qad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce lalle yayi wasiya ga mutanen farko da kuma ku da kanku kuma akan ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Idan zaka tafiya ka bar iyalinka, zaka tafi aikin haji ko umara, kai musu wasiya akan cewa to kowa ya tsoron Allah, kuma a bauta ma Allah da kyawu, a ci gaba da bauta, mu kuma a ci gaba da muna ibada da muna addu'a sai mun tafi mun dawo. Kai ma can kai musu addu'a da kuma wanda ya dace da kuma ƙasarka gaba ɗaya. Abu na 12 na ƙarshe a wannan jeren giya, yustabu lil musafir an yuhafiza ala al-adiyyati wal azkar al-waridatu an nabi sallallahu alaihi wa sallam, wa minha du'a'ul musafir war rukub wa zihab war rukub wa ghairiha. Mala yake cewa ya dace ga wanda zai yi halin zai tafi balaguro na aikin haji ko kuma umara, ya kula da al'azkar, ya kula da zikirori wanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman addu'a ta fita gida da shiga gida da tafiya da hawa sama abin hawa da wanda ake yi a wajen Arfa da sauransu.
Daga cikin waɗannan addu'o'i na fita gida da shiga, kaga wannan kowane ya san su, musamman addu'a fita gida, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Addu'ar dawowa, bismillahi walajna, bismillahi kharajna, ala Allah rabbana tawakkalna. Addu'a ta hawa abin hawa, bismillah, bayan mutum yayi kabarbari sai mutum ya karanta aya wadda take cikin suratul Zuhruf ko wannan aya ita ma mutum yana karanta ta sannan yayi addu'a. To waɗannan addu'o'i wanda ya kamata mutum ya riƙe daga cikinsu akwai bismillahi alhamdulillah subhanalladhi sakhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan addu'a idan za a hau abin hawa lalle ana karanta ta. Sannan kuma idan mutum ya kama hanya zai tafi halin balaguro, zai karanta wannan addu'a wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa idan ya hau abin hawansa idan zai yi balaguro. Bayan ya yi kabarbari guda uku zai karanta wannan aya, subhanallazi sakhara haza, sannan ya karanta wannan addu'a, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hada albirru wattaqwa wa min al'amali ma tarda, Allahumma hawwin alaina safarina hada wa tawwi anna bu'da, Allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifata fil ahli, Allahumma inni a'udhu bika min wa'atha'i safari wa ka'abati al-manzir wa su'ul munqalib fil mali wal ahli. Wannan ita ce addu'a idan zaka yi balaguro zaka karantawa. Kowane balaguro kuma zaka yi, ba ma dole sai tafiya aikin hajji ba ko umara. Zaka ce, ya Allah, ina roƙonka a wannan balaguron nawa ka sanya in zamanto mai tsoronka da maka da'a da kuma aikin da ka reda da shi in yi sa a can. Allah ka sauwaƙe mini wannan balaguron nawa, Allah ka wannan nisan da ke da kwai Allah a rage muna shi, sannan Allah kai ne kake mayewa a gida, Allah ka maye muna a gidanmu, Allah ka tsare mu daga wahalwalun da ake samu a halin balaguro da mummunan dubi, Allah ka tsare mu na dukiyanmu da iyalinmu. Wannan ita ce addu'a da ake karantawa idan za a hita halin balaguro. Wannan kuma ko da Hausa kana iya kai kan dan ka samu ka riƙe, amma ka riƙe wannan shine kuma yafi komi inganci, yafi komi a wurinka. Idan mutum ya dawo daga balaguro zai karanta wannan addu'a da muka karanta, sannan ya ce ayibuna ta'ibuna amiduna li rabbina hamidun. Mun dawo muna godiya da Ubangijinmu, sannan kuma muna masu tuba ga Allah subhanahu wata'ala. To idan mutum aikin haji da umara duka ko da cikinsu yana da rukunnansa. Aikin haji yana da rukunne guda huɗu, umara kuma tana da rukunne guda uku. Aikin haji rukunnansa guda huɗu, na farko akwai al-ihram, akwai at-tawaf, as-sa'i bayna safa wal marwa, sannan kuma akwai al-wuquf bi Arfa. Ita kuma umara tana da rukunne guda uku, tana da al-ihram, tana da at-tawaf da kuma as-sa'i bayna safa wal marwa. Wannan su ne rukunnai na aikin haji. To idan lokaci yayi wanda mutum zai tafiya, idan an samu an tafi a wuri, kaga ana fara tafiya garin Madina kan dan ma a tafi garin Makka. Idan an zo garin Madina za a yi ziyara, za a ziyarci masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ziyarci kabarin manzo Allah da kabarin sayyidina Abubakar da kabarin Sayyidina Umar da sauran wurare wanda suke na tarihi na wannan ake yi a garin Madina kenan. A garin Madina ziyara kaɗai ce ake yi gaba ɗaya, ba ta da alaƙa da aikin haji, ziyara ce ake yi a garin Madina. Da haka kuma ziyara mai falala ce a wannan wurin, musamman ana zuwa irin masallacin su Quba da saura. Kuma a masallacin manzala idan an zo za a yi nafilfili, duk wanda ya nafila biyu, raka'a biyu kai a masallacin manzala zaka samu lada akalla kamar kayan raka'a 1000 inda ba shi ba. A Makka kuma kaga 100,000, a Baitul Maqdis kuma 500. To sannan kuma wannan ihrami in za a shiga duka ana gwada mutane ga yadda ake shiga ihrami, ga yadda ake dama ihrami. Maza ba za su sa kowane tufa ba sai nasu ihrami, mata kuma za su ɗauka tufafin da suke so na su yi ihrami da su. Yayin da mutum zai ihrami da umara ko kuma aikin haji, labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan wa umratan, da wanda zai yi imma yayi tamattu'i ko kuma yayi kirani ko kuma yayi ifradi. Waɗannan su ne alfazikin da suke fitowa ga bakin mutum wanda matsayin niyya suke wajen ɗauka aikin ihrami, aikin haji ko kuma umara.
To bayan mutum ya ɗauki ihramin sa, zai ci gaba da yin talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Wannan mutum yake yi a kowane lokaci da yake cikin ihramin sa a aikin hajin sa ko kuma umararsa. Sannan kuma aikin haji ana yin sa tun daga rana ta 8 ake farawa, rana ta 10, ta 11, ta 12, 13. Wannan su ne lokatuka na aikin haji. Rana 8 bayan ɗauki ihrami, abu na farko da ake fara yi kaga a wannan rana bayan ihrami, to za a tafi garin Mina. A garin Mina can ne za a tafi a yi salloli gaba ɗaya na azhar, la'asar, magariba, isha'i, har asuba ma a can za a yi kandan rana ta 9 a dawo Arfa. Sannan kuma a tsayunan hilin Arfa ana addu'o'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'o'in da muka yi gaba ɗaya da annabawan da suka gabace ni a wannan rana, ranar Arfa kenan, ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ake maimaita da sauran addu'o'in da kake so ka gabatar ma kanka. Sannan kuma bayan za a yi azhar da al'asar a wannan hilin Arfa. Sannan kuma bayan rana ta tafi faɗuwa za a kama ta hanya a tafi Muzdalifa. A can ne za a yi magariba da isha'i. Gakkare da kai sama hanya ka bari aka je saboda akwai sauran dare. Can kun baya an zo Muzdalifa za a samu a huta bayan sallolin kandan kuma asuba ta zo ta rana ta 10. A wannan wajen bayan an kare sallah asuba ta rana ta 10, to za a zo Mash'arul Haram wanda yake na a cikin wajen Muzdalifa a yi addu'o'i da sauran su. Lokacin da hantsi ya tako, lokacin nan ne za a tafiya a yi jifa ta jamara, a yi ɗawafi, sannan kuma a yi hadaya. A rana ta 10 wajen abubuwa guda huɗu ake yi. Za a yi jifar jamara wadda take Jamratul Aqaba da tsakuwa guda bakwai ko tsakuwa wurin jefa ta ana yin kabbar bari. Sannan kuma za a yi ɗawafi a wannan rana, ɗawaful ifada na cike aikin haji. Sannan kuma za a yi hadaya, za a yanka hadaya, sannan kuma za a yi aski a wannan lokacin. To wannan su ne abubuwan da ake gabatarwa a rana ta 10. Rana ta 11 kuma za a ci gaba da jifa, shi kuma a wurare guda uku saɓanin rana ta 10, a Jamratul Sugura da Kubura da kuma Wusta. Wannan wuraren za a jefa da tsakuwa guda bakwai bakwai. Sannan kuma rana ta 13, 12 a yi, da kuma rana ta 13 a yi. To wannan an ƙare aikin haji kenan gaba ɗaya. A wurin ɗawafi me ake yi? Ɗawafi kowa ya san guda bakwai ake yi. Ana yin huɗu a tafi haka, sannan ana yin uku a sassaka, sannan kuma su ma sa tsakanin Safa da Marwa ana tafiya ana dawowa, kuma da addu'o'in da ake gabatarwa. Wannan ba wuri ne ba na koyar da waɗannan ayyuka, sai an je an ga waɗanda muka ce a je a gansu, su ne nan dai a me ake ta, me tura ke ta da manar rama sai ake wannan ababen. Da wannan su ne a taƙaice abubuwan da ya kamata a kula da su idan za a yi aikin haji. Umara ma duk wannan abubuwan ne suke shigowa gare ta, dawafi da sa'ayi da kuma ihrami da yake farko. Kenan wannan abubuwa a kiyaye su, a nemi ilimi na aikin haji idan ana so aikin haji ya zamanto karɓaɓɓe, idan ana so a samu falalar da ake samu akan wanda ya aikin haji. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya karfafar da waɗanda za su tafi aikin haji, Allah ya sauwaƙe musu karatu, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na'am. To sai Allah madaukakin sarki bayan ya ambacewa fihi ayatun bayyinatun, a cikin wannan wajen akwai ayoyi bayyanannu, maqamu Ibrahima, musamman fa inda Annabi Ibrahima ya tsayu. Allah ya ce wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga a wannan wajen, kana amina, ya zamanto amintacce. Walillahi ala nasi hijjul bait, Allah madaukakin sarki ya wajabta wa mutane su yi aikin haji manistata ilai sabila, wanda Allah ya ba su dama ya ba su iko akan haka. Wa man kafara, duk wanda ya butulce ma ni'imar da Allah ya masa, fa inna Allah ganiyun 'anil alamin, Allah madaukakin sarki ya wadata akan talikai. To sai Allah yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Allah yake Qul ya ahlal kitabi, kace ya ku ahlal kitab, lima takfuruna bi ayati llahi, me yasa kuke kafirce mu ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'maluna, Allah madaukakin sarki mai shaida ne akan abunda kuke aikatawa. Qul ya ahlal kitabi, kace ya ku ahlal kitabi, lima tasudduna an sabilillah, me yasa kuke hana mutane shiga addinin Allah? Man amana, duk wanda ya so ya yi imani ga Allah ko ya yi imani da Allah, tabguna ha'i wajen, kuna son ya karkace ma imanin da ya ga Allah, wa antum shuhada'u, kuma ku kuna masu shaida akan cewa abunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine gaskiya. Wa mallahu bigafilin amma ta'maluna, Allah bai zamanto ba bai sani ba game da abun da kuke aikatawa. Kenan Allah ya zamanto mai sani, bai rabkana ba akan abun da duk kuke aikatawa ku ahlul kitab. A wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarin cewa ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayatillah, ya ku ahlal kitab, me yasa ku da kanku kuke kafirce ma ayoyin Allah, kuna kafirce ma ayoyin Allah Maɗaukakin sarki? Ibn Ashur a cikin littafin sana tafsiri at-Tahrir wa Tanwir yake cewa ayatullah a wannan gaba yana iya zama alqur'ani mai girma. Ya ku ahlal kitab, me yasa kuke kafirce ma abun da ke cikin alqur'ani mai girma? Yace ayatullah yana iya zamanto dalilai waɗanda suka zo a cikin littattafansu na bayyanar siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Kenan ya ku ahlul kitab, me yasa kuke butulcewa kuna kafirce ma abun da ya zo cikin littattafanku na siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ibn Ashur yake cewa ayatullah yana iya zamanto falalar ɗakin Ka'aba wadda aka labarta muna, wadda suka yi musunta suka ce Baitul Maqdis shine na farko kuma shine da dadde, sannan kuma yayi falala game da ɗakin Ka'aba. Wannan kenan Allah yana ce musu ya ku ahlul kitab, me yasa kuke kafirce mu ayoyin Allah ta ba da falala akan abun da ba shi yake da falala ba, ta ƙin ba abun da shine yake da falala falalarsa, to missa kuke kafirce mu waɗannan ayoyin Allah? Kuma Allah yake cewa wallahu shahidun, Allah mai shaida na alama ta amaluna akan abin da kuke aikatawa. Allah zai kafa muku shaida a alkiyama kuma zai azabtar da ku akan wannan shaidar da ya kafa muku. Kuma mun karanta cewa wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zamanto mai kafa shaida. Duk wani wanda zai kafa shaida tana yiwa ya manta, duk wanda zai kafa shaida tana yiwa wani abu ya shige mai, amma Allah idan ya kafa shaida lalle lalle ba ta yadda za a yi wannan shaidar ta lalace. Don haka Allah ya ce shi mai kafa shaida na akan abun da ahlul kitabu suke yi na ƙaryata da kuma kafurce ma ayoyin Allah. A aya ta gaba Allah ya ce qul ya ahlul kitabi, ka ce ya ku ahlul kitab, lima tasudduna an sabilillah, me yasa kuke hana mutane shiga addinin Allah? Man amana tabguna ha'i wajen, duk wanda suka nufaci imani za ku nemi ku karkatar da su akan imani, wa antum shuhada, kuma kuna shaida akan abun da suke kai na imani shine gaskiya. Kaga wannan aya ita kuma ta bi tana nuna su sun kafirta. Aya ta farko ba sa shiga ma addinin saboda suna karyata ayoyi, suna kafurce musu. A wannan aya ƙoƙarin kafurta ma wasu suke yi su ma gas su bi abin da yake daidai, sun ƙi bi su kuma sun hana kuma wasu su bi. Wannan laifi guda biyu za su samu kenan, na hana mutane su bi addini na gaskiya, su ma ba su bi addini ba na gaskiya. Idan su ba su yi imani ba amma ba su hana kowa ba, wannan laifin su kaɗai ne za su ɗauka. Amma idan sun hana ma waɗansu su shiga, su ma ba su shiga ba, to Allah zai haɗa musu laihi guda biyu a ranar tashin kiyama, wanda a cikin suratul Ankabut an ce lalle lalle waɗanda suka kafirta kuma suka hana mutane shiga addinin Allah za su ɗauki laifufukansu da kuma laifufukan duk waɗanda suka bi goyon bayansu akan wannan abun. Da haka a wannan aya Allah yake cewa duk wanda ya so ya yi imani ko ya yi imani, ku nemi ku karkatar da shi akan abin da yake daidai, kuma bayan kun shaida cewa abin da suke akai na imani lalle shine yake daidai. Wa wallahu bi gafilin amma ta'malun, Allah bai zamanto ba mara sani ko kuma bai rabkana ba akan abin da kuke aikatawa. Dan haka zai muku sakamako akan abin da kuka aikata na kafurcin da kuka yi da kuma na hana waɗansu mutane su bi addinin gaskiya. To bayan Allah ya ambaci waɗannan abubuwa gaba ɗaya da ahlul kitabu suke yi, to Allah sai yake kaɓar masu imani akan cewa ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Na'am, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, in tuti'u fariqan min ahlil kitabi, yayin da kuka bi waɗanda suke karkatattu ko waɗansu jama'a daga cikin ahlil kitab, yuraddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku bayan kun yi imani kafurai. Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ta ya ma za a yi ku kafurta, wa antum tutula alaikum ayatullahi, face ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, kun manzansa yana a cikin ku. Wa may ya'tasim billahi, duk wanda ya riko ga Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, haƙiƙa an shiryatar da shi zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici, wanda yake shiryatacce. A aya ta farko Allah yana kira zuwa ga muminai, kaga ahlul kitabu su sun bace kuma suna ƙoƙarin batar da wasu, da haka Allah yake kiran masu imani akan cewa in tuti'u fariqan min ahlil kitabi, idan kuka yi biyayya, in tuti'u fariqan min allazina utul kitabi, idan kuka yi biyayya ga waɗansu jama'a cikin waɗanda Allah ya baiwa littafi, su ne Yahudawa ko kuma Kiristoci, idan kuka musu biyayya kuka bi su akan abun da suke so, kuma abun da suke so a gare ku shine ku kafirce. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Allah ya ce sun nufaci ku kafirce yadda suka kafirce, sai ku zamanto daidai da ku da su. Kuma wannan sun yi sana kamar yadda Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, hasada ce wadda ta mamaye zuciyoyinsu, wadda ta mamaye su. Da haka a matsayinka na musulmi, a matsayinka na mai imani, gakkaraida ka bi abun da ahlul kitabu suka ce ka bi, gakkaraida ka bi abun da Yahuda ko Kiristoci suka san ka bi, ka bar addinin ka na gaskiya, ka kama addini wanda ba shine ba na gaskiya. Idan kuma ka yi haka, Allah ya ce su dama nufin su yurdukum ba da imanikum kafirin, suna son su mayar da ku bayan kun yi imani ku zamanto kafirai. Wannan shine gurin su, kuma idan kun ba su dama akan wannan guri za ku zamantowa tare da su daidai, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai maku azaba gaba ɗayan ku akan bin da kuka musu. To kaga wannan fa sahabbai ake ma magana, amma kuma ta shahe mu gaba ɗaya a duk duniya a kuma kowane lokaci da zamani, gai ya kasance masu imani sun bi abun da ahlul kitab suke so, kuma ba abun da suke so sai dai ku kafirta. Allah ya ce walan tarda ankal Yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Lalle Yahudawa ko Nasaru ba za su taɓa raida da ku ba sai in kun bi addinin su, da aka da ku raida ku bar naku addini ku kama nasu. To sai Allah yake cewa wa kaifa takfuruna, ta ya za a yi ma ku kafirta ga Allah, wa antum tutula alaikum ayati, kuma ana gaya muku, wa antum tutula alaikum ayatul lahi, ga alhali ana karantar da ku, ana ambata muku, ana labarta muku, ana ja muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, kuma ga manzansa yana a cikin ku. Wa may ya'tasim billah, duk wanda ya riko ga Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, lalle wannan ya shirya ko zai samu shirya zuwa ga hayya wadda take ita ce madaidaiciya. A wannan aya kaga ta nuna falala da darajar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa sun samu abubuwa guda biyu wanda akan haka ba za su samu su bace ba. Allah ya ce wa kaifa takfuruna, tana ma za a yi ku bace, da wa ake? Da sabon manzo Allah, su ne na farko wanda wannan aya za ta gaskata akan su. Allah ya ce wa fikum wa kaifa takfuruna wa antum tutula alaikum ayatillah, ana karanta muku ayoyin Allah. Abu na farko, wa fikum rasuluhu, kuma akwai manzansa a cikin ku. Kenan ta ya za a yi ku bace bayan ana karanta muku alqur'ani kuma ga manzan Allah yana na a cikin ku? Wannan su ne abubuwa guda biyu da sahabbai suka samu wanda lalle waɗanda ba su ba za su same su ba. Da haka Allah nan yana shaida akan ta ya ma za a yi ku kafirta ku sahabban manzon Allah, gashi ayoyin Allah kuna ganin su waƙi, kun manzon yana tare da ku. Da haka Allah ya kira su da cewa ula'ika hum khairul bariya, lalle su ne fiyayyu a cikin al'ummomi gaba ɗaya, a cikin ‘'yan adam gaba ɗaya, saboda su ne waɗannan ayoyin suke gaskata a kansu. Ibn Ashur a cikin tafsirin sa yake cewa Wa fi hada, a cikin wannan aya, isharatun ila tamassuk bi kitabillah, lalle lalle tana nuni cewa a riƙe alqur'anin Allah. Allah ya ce wa may ya'tasim billah, duk wanda ya riko zuwa ga Allah, wa dinihi, da kuma addinin sa, sa'il muslimina, da musulmai gaba ɗaya. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam samun sa a cikin al'umma wannan rahama ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam samun sa a cikin al'umma yana sa Allah bai azabtar da wannan al'umma ba. Waɗannan abubuwa guda biyu da aka ambata a nan da irin waɗannan guda biyu da aka ambata a cikin suratul Anfal su ne suka yi sanadiyar samun tsira al'umma gaba ɗaya ta musulunci. Abu na abubuwa guda biyu da aka ambata cewa ma kana Allahu li yu'azzibuhum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da ku ba face akwai manza Allah yana a cikin ku. Allah ba zai azabtar da ku ba face kuna yin istighfari. Ashe idan akwai manzo Allah a cikin al'umma, lalle wannan al'umma ba za a azabtar da ita ba. Haka idan al'umma ta riƙe istighfari tana ta yi, to Allah ba zai kama wannan al'umma halaka ba. To kaga yanzu babu manzo Allah a raye tare da mu, to lalle dole mu lazamci istighfari, mu ta yin istighfari idan muna son mu kauce akan azaba ko halakar da Allah zai muna. Sannan abubuwa guda biyu su kuma na wannan aya, Allah ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu. Ya za a yi ku kafurce ga ayoyin Allah ana karanta mu kuma ga manzo Allah yana a cikin ku? Imam Qatada yake cewa a wannan lokacin babu manzo Allah a raye, amma kuma ayoyin Allah ga suna ana ta karantawa. Wannan ya nuna idan ka riƙe ɗaya daga cikin waɗannan ababen lokacin da manzo Allah yake a raye, babu wani abu da zai iya samu al'umma. Yanzu kuma idan manzo Allah baya raye, aka riƙe alƙur'ani da karantarwarsa da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da lazimta istighfari, lalle wannan zai iya lazimtowa lazimin ba za a azabtar da wannan al'umma ba, sannan kuma za a samu shiriya zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Da haka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun samu daraja wanda ba wanda suka same ta a cikin al'umma wannan sai su. Duk wanda za su biyowa a bayan su lalle ba za su iya kai gare su ba. Su ne aka saukar da alkur'ani, suna nan suna gani, sun halarci wannan lokacin. Kana jin ɗaya daga cikin su yana cewa ana saukar da alkur'ani muna tare da manzo Allah a lokacin zafi, amma kaga yana zufa saboda yadda ake saukar masa alkur'ani. Wani ɗaya daga cikin su yana cewa kafata tana manzo Allah, kafan manzo Allah tana saman kafata, ana saukar da alkur'ani kafata sai da ta kusa ta kare saboda yadda manzo Allah ya jikinsa ya kama yayi nauyi saboda abin da ake sauko masa. Waɗannan su ne suka yi tafiya tare da manzo Allah a wurin yaƙoƙi daban-daban, su sun ga abin da ake gani. Za mu gani a gaba a cikin yaƙin Badar. Yaƙin Badar kaga an kawo musu taimako, Allah ya kawo musu taimako na mala'iku. Mutum ya zo buge kafiri kawai sai kansa ya faɗo, bai san wanda ya buge ba, ya mala'ika Jibril da sauran mala'iku Allah ya kawo musu suka taimake su a wannan wurin. A sannan kuma irin waɗannan sabon ne kake jin suna labarta cewa bayan mun karanta hadisi Jibril ko wanda ya zo wajen manzo Allah, sai da aka jima sai na Umar ya ce wane na ya manzo Allah? Yake cewa wannan mala'ika Jibril na atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ya sanar da ku addinin ku. To irin waɗannan mutanen da haka wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Darimi ya kaito a cikin littafin sa Al-Musnad ko kuma a sunan hadisi ingantacce, manzo Allah ya tabbai sahabbansa akan cewa su wane ne imanin su ya zamantowa abin mamaki, su wane ne imanin su ya zamantowa imani mai ban mamaki? Sahabbai suka ce lalle lalle mala'iku imanin su ya haifa da mamaki akan imanin kowa. Manzo Allah ya ce a'a, ai su mala'iku la ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun, su duk abun da aka ce su aikata aikata za su yi, kenan imanin su baya da mamaki sosai. To sai kuma suka ce ai sai annabawa. Manzo Allah ya ce ta ya za a yi annaba imanin su ya zamanto mai ban mamaki, wanda aka sabkan ma ayoyin Allah, annabi yana magana da Allah, Annabi Musa ya wa kallama Allah Musa takalima? To su ma imanin su kaga ba mai ban mamaki ne ba, saboda su ma sun ga abin da yake waƙe ina, sun ga ainul yaqin. To kuma sahabbai suka ce to sai mu kenan sahabbai, mu ne imanin mu yake da ban mamaki. Manzo Allah ya ce a'a a'a, imanin ku kuma baya da ban mamaki, saboda kuna tare da ni ana saukar da alqur'ani, ku kun san cewa lalle wannan daga wajen Allah yake, da haka kuma imanin ku baya da ban mamaki sosai. Su wane ne ya ma'aikin Allah imanin su yake da ban mamaki? Manzo Allah ya ce su ne al'umma Wanda za su biyo a baya gare ku wanda ba su ganni ba, abun da za su tardo shine Alqur'ani da sunnata, kuma su kama su ta aiki, su yi imani da abun da ke cikin sa, kuma amma ba su ganne ba, to wannan imanin su ya ban mamaki. To idan mun ga, ina da an ce mun ga manzo Allah, to kaga lalle lalle abubuwa za su wuce irin haka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To da haka a wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya yabi sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim a cikin Nuniya yana cewa ulaika ashabu Muhammadin wa kizbuhu walau lahum ma kana fil ardi muslima. Waɗannan su ne sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan su ne rundunonin da suke tare da manzo Allah, waɗanda lalle ba dan su ba da a duniya ba za a samu wani musulmi ba. Su ne suka keta ruwa, suka keta sahara, suka kawo mana wannan musuluncin. Sun shiga ruwa, sun shiga teku, sun shiga isa, sun tsallake, suka musulunci. Har a wannan ƙasa ta musahabin manzo Allah Uqba ibn Nafi ya zaka a cikin ta ya kawo musulunci tun daga garin Madina, tun a shekaru na farko farkon musulunci. To kaga lalle lalle waɗannan sahabbai babu irin su a wannan duniya gaba ɗaya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dakkore da ku zagi sahabbaina, dakko ga baƙaƙen magana akan sahabbaina, duk abun da mutum ya ba da komi yawansa, idan sahabi ya ba da ɗan abun da yake kaɗan ba za ka iya kai salada ba. Allah ya yabe su da cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yabe su cewa mutane na farko farko da suka shiga musulunci cikin mutanen Makka da Madina da wanda suka biyo su da kyautatawa, Allah ya rera da su. A ƙarshe dai Allah ya ambaci cewa waɗannan aljanna ce makomarsu, kuma idan sun shiga daram ba abun da zai fiddo su a cikin aljanna. Allah ya ce kuma wannan wuri na wanda duk wanda ya ji tsoron Allah, wannan shine wurinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya tada mu tare da su, tare kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance muna aljanna gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai Allah yake cewa wa may ya'tasim billah, duk wanda ya riko ga Allah ya kama Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, hakika ya samu zai shirya zuwa ga hayyawa da take madaidaiciya. Ibn Kasir alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa tafsir Qur'an al-Azim yake cewa al-ittisamu billahi, abin da ake nuhi da riko ga Allah, wa tawakkul ilaihi, shine mutum na farko ya dogara da Allah. Huwa al-umdatu fil hidayati wal umdatu fi mu'abadati al lil awayati wal wasilatu ila ar-rashad wat tariqu sadad wa hawlul murad. Ibn Kasir yake cewa riko ga Allah shine na farko ka dogara da Allah, kuma shine umda, shine wani gimshiki na samun shiriya, shine gimshiki na samun taimakon Allah, shine wata tsani wanda zai iya hayya hauda ka zuwa ga hayya wadda take miƙaƙƙa, wadda in ka kama ta sai aljanna. Ita ce hayya wadda kowa yake gurata ya hauta. Idan kana son ka hau hanya ta shiriya, hanya ta tsira, to lalle sai ka kama Allah. Idan ka saki Allah, to duk abin da ka kama ya zamanto banza da yohi. Kuma haka Allah ya umarni cewa a bauta masa, a kauce ma duk abin da yake at-tagut. Da haka mutum ya dogara da Allah, sannan kuma ya bauta ma Allah akan ilimi, ya bi abin da Alqur'ani ya zo da shi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ake ce ma al-ittisamu billah. Sannan kuma a gaba za mu ga al-ittisamu bihablillah, mu ga menene bambanci akan al-ittisamu billah da kuma al-ittisamu bihablillah, idan Allah madaukakin sarki ya kai mu a sati mai zawa. Abinda muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka, inda kuma muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe muna. Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya gafarta muna, Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muna albarka a cikin karatukanmu, Allah ya sanya muna albarka a cikin kasuwancinmu, Allah ya albarkace mu a cikin duk abin da muke yi. Allah, duk wanda suke taimakon addinin ka da masu kama ma masu taimakon addinin ka, Allah ka taimake su a duniya da lahira. Allah ka tsare su da duk abin da yake na tsari na, duk abin da suke jin tsoron shi, Allah ka tsare duk abin da yake na alheri na, Allah ka haɗa mu da su duka gaba ɗaya, Allah ka taimake mu. Sai kuma gobe insha Allah a daidai ƙarfe 8:40 za a yi karatun Adabul Mufrad kamar yadda aka saba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.